Ita ce bita ƙarshe. Wannan bita ta ƙarshe ita aka tsamo aka rubuta take hannunmu yau. Ya ci gaba da cewa wa qala al-Baghawi, Bagawi ya faɗa cikin Sharh Sunna, yuqalu, ana cewa inna Zaid ibn Sabit shahida al-ardata al-akhira. Zaid ibn Sabit ya halarci bitar ƙarshe allati buyyina fiha ma nusikha wa ma baqiya, wadda wannan bita aka bayyana wa annabi iya abin da duk aka shafi alqur'ani da iya abin da aka wanzar. Wa kataba li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Zaid ya rubuce wa annabi wannan bita ta ƙarshe, wa qara'aha alaihi, yayi kuma bitarta da manzon Allah, annabi ya daɗa gaggatta masa ita. Wa kana yuqri'u an-nasa biha hatta mata, ita ce ƙira'ar da Zaid ibn Sabit take biya wa mutane har ya rasu. Wani zalika tamadahu Abu Bakr wa Umar fi jam'ihi, da haka da Abubakar da Umar suka jingina kansa wajen tattara alƙur'ani, saboda shi ya halarci bita ƙarshe da mazalla ya rubuta alƙur'ani, ya kwafe wannan bita jumlatan wa tafsilan, suka kuma ya sake karanta ta kan manzo Allah, annabi yana saurara yana gyaggyatta mai, suka tattare ya gyacce alqur'ani bisa jumla, ya da kuma ci gaba da biya wa mutane wannan bita da suka yi ta ƙarshe da ƙur'ani da ya rubuta na ƙarshe, ya kuma bita sakan manzo Allah yake biya mutane har rasuwarsa. Shine musafu Abubakar, shine musafu Usman. Da haka karatun da muke yau shine ainihin bitar ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallah Usman katbal masahifi, da haka da aka zuwa zamanin Sayyidina Usman ma za a rubuta Qur'ani, aka ce shine chairman. To fi sabilillah, ko ba a fahimta ta? Ni dai da in tafi kan wannan tufka da warwara, gwamma kan tafsiri, ci gaba da sallah da shi da ibadata da shi. Wala tusaluna amma kanu yafalu. Dama an ce abin da ka gane ka yi, wanda ba gane ba mai da shi gun masaninsa. Ko dai mu bi maganganun nan mu tantance, ko kuma mu haƙura tafsiri. A to ko mu tantance ko mu haƙura tafsiri. Wani gudu da wani shirbici Bagawi a sharhin sunna ya ce assalam Zaid ibn Sabit ya halarci. Me yasa aka kirkiro wannan kyar? Saboda shi ya rubuta musafin ƙarshe, kuma a kirkiri ƙarya. Yuqalu. To kuma me ya jawo har aka zo ake sake rubuce rubuce? Sun zauna shi da annabi a bitar da aka da Jibrilu da shi, ya rubuta Qur'anin nan a wannan bita daga farko zuwa ƙarshe, ya karanta wa annabi, ya gaggata mai, kuma daga baya zo ana sake wani ana to wani aka bai da annabi ma an yi wannan, ai ba an rusa kuma waɗanda suka zo daga baya suka sake wani rubutu. A ce an yi wannan kuma su zo su sake yi wani, kuma sa shi ciyaman a kuma yin wani, shi kuma ya karɓi ciyaman din a sake yin wani rubutun. Ai zai zama me ake son mu kalli addinin? Me ake tuhumar annabi yayi a waccan kira'ar da aka yi a bita ƙarshe? Ya zama sakatarensa, ya rubuta masa ƙur'anin, har ya zauna suka yi muƙabalarsa da shi aka gyatta. Kun ga wannan ƙaryar ta daɗa ɓallo wasu rigingimu, don ya ma tuhumar annabin kenan ake. Abin da ya faru kenan. To bari mu sake ita ma wannan juyowa. Wannan ku sani a ta'aƙibi ne cikin ta'aƙibi, jumla ce da dalilin ɗauko ta shine bayanin su Ibn Tin da ya a wani gu, ya kuma kawo wasu zantuttuka da suna ijma'in sabai, a ijma'in fuqaha'u da qurra'u da mutakallimun, jumhuru ne, a'a jama'atu ne, a'a ijma'i ne kulli, a'a Bagawi ne faɗa, a'a Ibn Sirin ne faɗa, a'a Abidatu Salmani ne ya faɗa. Kowace magana ta rushe kowace. Kowace ta rushe kowace. Mafi munin kana koma cikin nasi sai ka kuma duk wani abu da aka faɗa gaba ɗaya ba haka yake ba.
Abin da yake cikin nassi kuma daban za ka gani. Kuma gashi an rufu akan wannan maganganu ake tafi. Har yau faɗarsu ya zama ana cewa kana ka raba hankali ka daina. To raba hankali ne ni na raba, akwai maganganun ko babu? Wanda suka rubuta ne suka raba hankali. Da farko kenan. Na biyu, ina raba hankali da na yi ne ko da kana raba kanka hankali. Duba ne ka gani abu wanda nake faɗan nan tun kafin kakan kakan kakana aka rubuta, daidai na faɗa. To ashe ba na raba hankali ba, to tafi waɗanda suka faɗa su suka raba hankali. Ba na san irin wannan rainin hankalin, kai kake raba hankali. Ne magana daban, wanda za ka yi faɗa daban, ko ma inda maganganu suke akwai su ko babu. To wannan su suka raba hankali, da wanda suka rubuto, da wanda suka rubuta, da wanda rijalu silsilar da suka inganta, babu ruwana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko ne a cikin maganganun nan duk nuninsa ɗayan biyu ne, ko gaskiya ko ƙarya. In gaskiya ne tabbatar, in ƙarya ne kore, shi ke na wuce raba hankali. In kuma ko wataƙila ka auna ba za ka iya wani to ka ce idan lam tara hilala fasallim li rijalin ra'awhu bil absari. Wa ce sai kai magana kai shiru ka jira. Jama'a ku ji wannan. Hada wa duna zikr adna dalilin, duk wannan rabe-rabe masu karo da junan nan ko ɗaya ba wanda aka faɗi hujjarsa. Kuma li hadhihi dawa'if thalatha, ga rundunar ta ƙarshe guda uku, maganar jumhur na fuqaha da qurra da muhaddisun ita ce ta ɗaya ko? Sai kuma maganar aljammul gafir aljumhur, wancan ce jama'at shine na farko. Na biyu ce aljumhur min al'ulama salafan wa khalafan wa ayyammatil muslimin ko? Ta uku ɗabari da shi kuma ga rasa inda yake cikin biyun, salafun ne ko halafun ne, a jumhur da yake ko a jama'atu yake. Dukkan waɗannan kuma rukunan uku ba wanda ya faɗi hujja ƙwaya ɗaya da za a iya jingina abu ya zama addini, babu. Sai maganganun ƙarshe da ya rage da su, wannan Ibn Sirin ne faɗe ta, wannan Abidatu Salmani ne, shi ma Ibn Sirin ce yuqalu ne ya rauna, wancan Bagawi ne ce yuqalu, wancan kuma ta Abidatu Salmani yake cewa hadhihi alqira'atu allati naqra'a hiya allati awradat fil abd. Bai halarci sauka harafi ɗaya na Qur'ani ba Abidatu Salmani, tabi'i ne amma cikin ƙananan tabi'ai, bai ga tsoffin sahabbai ba. Na'am, ya ga wasu kaɗan daga cikin su Imamu Ali, a wani bai riski sai na Umaru ba, ko sahabbai ba biyu riska ba, ba cikin sahabban da suka riki manyan a tabi'an da suka riki manyan sahabbai irin su Asal Basari, irin su Qatada, manyan tabi'ai baya ciki. To ko tabi'i ne ya zai faɗi yaya aka yi bita Ƙur'ani a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bai halarci rayuwar ba. To fa su ne maganganu duk kuma ba wanda aka ce ga hujjarsa ta faɗa. Mafi ta da hankalin kamar da nake faɗa muku, sai mun zo na ardin maganganun kuma da abin da ya zo a littattafai da asanidu wanda ta nan ake karɓar addini in ji su. Suka kuma inganta su, suka ce ya inganta wannan isnadin in ji su. Amin ya rabbi, jazakallahu khairan. Don kuma gun tace mutane addinin su a watsar da waɗancan zantukan da suke cikin asanidu sayyai, a ɗauko nan labaru masu rushe juna a cika littattafai da su. Bittali kuma a ɗibo waɗannan maganganu ruɓaɓɓu a ta fassara Ƙur'ani da su. Al'amarin da ya jawo daga ƙarshe zamana aka rasa wa da Alƙur'ani maf'uliyarsa ta haƙiƙa, kamar da na faɗa mana, tasirin sai zama babu. Duk wannan abin ya biyo ba kwama calar da ta biyo baya Ta cewa ga alƙur'ani ga ahalina sun fi kusanin ya za a yi kusa su gaba. Duk shi ya ja wannan abu. Rigimar ɗaya ce. Ku kula da wani abu, duk a abubuwan da ba ku ji suna kama sunan imami ba. Amsan na gunsa, shi kuma an kai shi kurkukun kare kukan ka an rufe, ba a bukatarsa. Ina abin da ya ji da haka ba kwa jin sunansa duk a wannan zance. Shi kuma annabi cewa ya gashi nan, kuma tun sani duka ya fi su sanin wannan matsaloli. Aka kai shi gefe aka kifi, ake ta wannan badan badama. Kai magana a ce maka dan shi'a, to su ma shi'a wannan abun mu suke ji, ba su san shi ba. To jama'a, ba su yi bai faɗi dalili ba, duk ra'ayoyikan nan barkatai da ya kawo ba dalili kai. Ma huwa illa an zaba ila safa, kawai sai abin da ya faru ƙara kwabarwa. Daga nan ya tsalle zuwa shafi 192, daga shafi 165 a juz'i guda. Liyan kular na ma taqaddamu la qawli salasa, kuma ɗauko wasu maganganu uku daban can na Ibn Tin, da wane ne ɗayan baƙin lani, da wane ne ɗayan Ibn Sirina ne anya a ba ya haɗar na huɗu ɗan yau ne ɗan na huɗu ana maganar Suyuɗi. Ai mun karanta da ku dai jimalu guda uku wanda su muke taƙibi ai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya tafi can ya ɗauko wannan zantuttuka a ce aka haɗa mutane kai. Magana ta tana cewa ƙauna Usmana a jama'an nasa na qira'atin muta'addida, ya dora su kan qira'a ɗaya, a ya dora su kan qira'o'i da yawa a can. Summa innaka, nan kuma muka dawo ana cewa a'a al-hurufus saɓan nan da ake sa maganta gaba ɗaya aka zuba, a'a wasu aka ware aka bar wasu, a'a.